Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, Alaramma ne na kuma sake dawowa game da matar da ya zamana take ƙauracewa mijinta, ko kuma mace mai yawan faɗa ko mai yawan fushi, ko kuma wacce ya zamana ana son ta an yi an yi a jiyo da hankalinta, hankalinta ya ƙi juyuwa, ko kuma saurayin da ya zamana ya gudu ya bar matar shi, ko budurwar da za a ce an yi an yi mallakar, an yi an yi mallakar, abin yaƙi. To ga wata mujarrabar hanya ta mallaka, hanya kuma mafi haɗarin mallaka. Dan ba a yi wa mace ko macen da take da matsala na iska an kai mata wannan sai ka mallake ta. Da ake so a mallaka, wacce an yi an yi an yi a mallake ta ta ƙi mallakuwa, an yi duk abin da ya kamata a yi ta mallaku ta ƙi mallakuwa. To yadda ake, ana rubuta wannan ka annan kushubun musannada ƙafa uku a cinya. Idan aka rubuta sai a wanke, idan aka wanke za a sa sunanta a wannan mimun ɗin. Idan aka wanke sai a sha rubutun. Ana yi yau, gobe, jibi, kwana 3. Idan na zamana ta zama mai taurin kan da duk abin da aka yi a kanta bai yi, to ana samun gawayin wuta guda uku sai a zuba a ciki. Idan aka zuba a ciki, in ya cu sai a cire, sai a sha wutar. In Allah yadda, koda da matsalar iska da suke lalata duk abin da aka yi a kanta, za a mallake ta, ko wace ce ko ƴar wace ce, insha Allah. Kuma ban ba da wannan sirri dan wani ya lalata da irin wani ba, domin wasu suna ta kira cewa sun yi aiki da shi kuma alhamdulillah har gida suke biyo su. Dan Allah a kiyaye amana na ilimi, ba a san mutum ba, kar ka mallaki mutum dan ka cutar da shi ko dan ka yi wani abu da zai cutar da rayuwar shi. Ka sani duk abin da kai ma ƴar wani za a yi ma. Mu mun ba da sirrin ne dan Allah ya kulla al'amarin aure, kuma wannan sirri yana gagarumin matuƙar mugun mallakar miji. Lalle in an rubuta shi a wannan siga, in Allah yadda kowane irin mutum ne aka rubuta haka a cinya, mace ta sha tsawon kwana 3, in Allah da duk yadda ya kai da rawar kai, in Allah yadda Allah zai mallaka masa shi, kuma Allah zai sarrafa mata shi duk yadda take so, haka za ta juya shi insha Allah.